Wannan wani azzalumi ne ya riƙe maka kuɗinka, wato yana da shi amma ya ƙi ya biya ka. Ya riƙe maka kuɗinka ya hana ka saboda mugunta. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce maɗalul gani zulmun yuhillu irdahu. Wato taurin bashi na mawadaci zalunci ne da yake halatta wato taɓa mutuncin shi. To idan kana da irin wannan matsalan, to akwai yanda za ka yi ka je ka karɓi haƙƙinka a gurin shi, kuma wannan tasrifi ne da izinin Allah. Sai dai wani abun ya kau da al'amari, amma dai in an yi shi cikin nasara, in Allah ya yarda ba za a ga jinkiri ba. Sai dai in yana da wani ɗan dafa'insa shi ma ka je ya zama yadda ka shiryo plan ɗin wani abun ya karye, ya zama abun biyu. Amma dai in an yi shi successful, in Allah ya yarda, ko successfully kuke cewa, to in Allah ya yarda, in Allah ya yarda za ka karɓi haƙƙinka a gunsa ko da baya so. A lura, wannan aiki ana yin sa ne ga wanda ya riƙe maka haƙƙinka ya hana ka. To sai ka buga masa wannan aikin, zai baka dan dole insha Allah Tabaraka wa ta'ala, albarkar Alƙur'ani. Wannan ayyuka duka muna fito da su mutane su ga irin tasirin da Alƙur'ani yake da shi. Akwai ƴar uwa daga Germany, Hajjiya Dahliya kenan, tana maganar cewan da suna kakkaranta abubuwa amma ba su sassan waɗannan adadiddika da waɗannan tsarurruka ba, sai da suka haɗu da wannan channel mai albarka. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya haɗa mu da ijaba. To yadda wannan aiki yake, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum. Yadda aikin yake shine, gabanin ka je ka gana da mutumin da zaka tambayi haƙƙinka a gurinsa da awa guda, da awa guda, to sai ka rubuta a hannunka na dama ko ka sa a rubuta maka a hannunka na dama, sai a rubuta maka bisirri ma kutiba ala arshir rahmani akhastu hajati mimman qabaltu. Insha Allah za a yi ƙoƙari a rubuta a ƙasan comment section. A hannun dama sai a rubuta maka abinda aka rubuta cewa da sirrin abinda aka rubuta a al'arshin Rahmanu, sarki Rahmanu, na karɓi buƙatata daga wanda zan je in gana da shi ɗin nan. Na karɓi buƙatata a hannun wanda zan je in gana da shi ɗin nan. Haka za a rubuta ma a hannun dama. Saboda haka bayan an rubuta, hannun nan na dama sai ka karanta Taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, Taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, sai ka karanta ƙafa 100 za ka karanta kana tofa a hannun. To saboda haka bayan ka tofa, to sai ka rufe hannun. Saboda haka sai ka je gurin wanda za ka karɓi haƙƙinka a gurin shi. Kana zuwa sai ka buɗe hannunka, sai ka miƙa mishi ku gaisa. To in kuka gaisa, in kuka zauna, in ka nemi haƙƙinka zai baka insha Allah. Mace za ta ce to ai mu ba ma gaisawa, to ki rubuta ko a rubuta miki, in kin je ki buɗe hannun ba sai kin gaisa da shi ba. Saboda haka a gaisa ta baki, ki nema ke ma da sirrin Alƙur'ani da sirrin suratu Ɗaha, to zai baki haƙƙinki insha Allah Tabaraka wa ta'ala. A yi salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam kafin a fara da bayan kuma an kammala. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.